Sunanka, amma sunan kamfani.
Sunana Hassan Abu Huraira, mai turare, kasuwar Kurmi.
Wani irin
Matsayina ni ne manajan wannan kamfani na Sayi Juloruji Gallery.
Wani irin harkokin turare kuke gudanarwa a nan?
Turare kala-kala, kowane irin turare ma, da turaren humra, da turaren wuta, da turaren fesawa da sauransu ma. In dai something abu ne da ya danganci turare, to kowane iri ne mu muna sai da shi kuma muna harhaɗa shi.
Spray.
Da spray, turaren wuta, humra, kwalakca da sauransu dai. Duk abin da ya danganci turare da kayan icen turare, halut, sandal bangi, gab-gab da sauransu dai, kowane irin turare.
A matsayinka na ta ya ka tsinci kanka a wannan?
To ita kasuwa daman ai daga ƙarami ake farawa, kuma ba kai zaton za ka iya zama kaza ba, yanayi Allah sai ya kai ka. Kawai jajircewa da nasara tana tattare da jajircewa da gaskiya kuma da riƙon amana. Shine kawai abin da yake sa mutum ya kai ga nasara.
To tarihin shi kanshi kamfani.
Kamfaninmu gaskiya tarihin abin da yi babba ne, sai dai a yi shi dai a taƙaice iya abin da ya samu, tunda kaga lokacin mu ai ƙuratacce ne, ba zai yiwu a ce sai an faɗi tun daga farkon kamfani dai. Kawai ya ɗago ne kawai da gaskiya da amana da yadda ake karɓar kwastomomi da yadda ake mu'amala da duk wanda aka yi mu'amala, alhamdulillah zai ce ya ji daɗi da sa albarka. Shine abin da ya sa kamfani yake ta yaɗo. Wannan shine abin da ya zama da dukkan nasara. Duk mai kasuwa inda ya danganci irin wannan zai samu nasarori, za a je inda ba a yi tunani ba. Wannan shine matakin mu kawai abin da ya kai mu ga wannan nasara.
Matasa su ne jigon al'umma. Shin wannan kamfani wane irin gudunmuwa yake bayarwa ta fannin tallafawa matasa?
Gaskiya ne. Abin da ake yi wa matasa na fannin tallafi abu ne guda ɗaya zuwa biyu. Duk da matasa da yawa, sai dai ka yi iya ɗan abin da za ka iya, tunda ba za ka ce kowa za ka jibinci al'amuransa ba, amma duk wanda ya zo za a tallafe shi. Idan da jari ƙarami ya zo, za a yi ƙoƙari a bashi ya zama babba, ya kasuwarsa, shi ma ya samu nasara ya jawo wasu. Sannan abin da shawarar ni da zan ba matasa ƙwaya biyu ce zuwa ɗaya. Shawara ta farko ita ce mutum ya tsaya akan gaskiya da riƙon amana, sannan ya tsaya akan matsayin da yake, iya abin da yake samu, kai ya dinga hango gaba, kawai ya ƙoƙari ya amfani da abin da yake damarsa. Yau da gobe Allah zai kai shi matsayin babba. Wannan shine shawarar ne irin China, Dubai dai, Faransa haka da sauran ƙasashen ƙetare.
Shin akwai ƙalubale da kuke fuskanta a yayin shigo da su?
Gaskiya akwai ƙalubale mai yawa, musamman a wannan yanayi ma da ake ciki na clearance menene dai da sauransa. Duk ɗan kasuwa in dai zai dinga shigo da kayan oda, musamman irin kayayyaki namu da majoritin su ma na waje ne, dole ya fuskanci irin wannan ƙalubale gaskiya. Kin ga dole kasuwa ta kasance da sauye-sauyen farashi. Yau ka sai abu 2,000, gobe ka zo ka siya 2,500 ko 3,000. Duk wannan abu ne da ya zama na duk duniya, musamman ma dai a Najeriya yanzu da muke ciki wannan yanayi.
Shin ta yaya kuke magance bara gurbi?
Bara gurbi da yadda muke magance su da addu'o'i kawai da sa ido. In dai za ka yi addu'a kuma ka sa ido, ka tsaurara tsaro da matakai, hakan ne dai kawai yake ɗan magancewa, don ba za a ce ana gama gaba ɗaya ba, sai dai kawai a ɗan magance abin da ya samu.
Kamar yadda ka faɗa, majoratin turarukan ku daga ƙasar waje kuke shigo da su.
Gaskiya ne.
Shin iya gida Najeriya ne ko kuma iya jihar Kano ake mu'amala da ku? Kwastoma ko kuma har da sauran jihohi ko wata wasu?
Gaskiya mu'amalan mu gaskiya muna yi a gida Najeriya da kuma ragowar ƙasashen ƙetaren haka, Nijar, Ghana, Kamaru, Cote d'Ivoire da sauransu dai, har Chadi haka dai da sauran ƙasashen ƙetare gaskiya. Da abu ne dai wanda yake in dai da gaskiya da riƙon amana ko ina ana zuwa.
Wane jan hankali za ka yi ga abokan sana'a?
Abokan sana'a magana ɗaya ce zuwa biyu kawai. Duk wanda ya zamana ya samu kwastoma ya zo siya, to yayi ƙoƙari ya mar gaskiya. Saboda in dai kai gaskiya kai amana, in sha Allahu za a daɗe ana yi da kai.
Ta yaya kuke magance bara gurbi?
Bara gurbi to yadda ake magancewa ana sa ido sosai, sannan kuma ana ɗan addu'o'i, sannan kuma idan mutum ya zo kuma da mai siya da wanda ba siya zai ba, kai da ka gani ka sani, tunda abu ne na yau da gobe. Ɓangaren algus to mutum gaskiya da ka zo turare in dai wani ya siya, saboda abu ne ai na yau ka siya gobe ka siya. In ka sai mara kyau kai ma In ka je ka yi amfani da shi, ka zo ka sai mai kyau, za ka tabbatar cewa ka sai mai kyau a nan, nan ka sai mara kyau. To gobe in ka zo dole za ka koma inda ka sai nagarta, ko ba haka ba? Shine gaskiya.
Akwai wani shiri da kuke don zamanantar da kamfanin don jin daɗin kwastoma?
Eh, muna yi, muna ƙoƙari gaskiya sosai. Yawanci musamman ma a irin wannan lokacin da kasuwanci ya zama na a waye, ba sai an sha wahala ba, ga harkar online, ga harkar delivery da sauransu. Mutum za a iya waya da shi ko daga ina yake a saka masa kayansa kuma ya ɗauka cikin aminci insha Allah.
Wane shiri ko albishir kuke da shi wa kwastomomi?
Albishir yana nan dai, muna ta shirye-shirye, mun yi kuma za mu ƙara yi, daman ai muna yi.
Wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da ku, shin ta wace hanya zai same ku?
Hanyoyi da yawa. Za a iya samun mu ta hanyar waya, sannan za a iya samun mu kuma ta shagon mu da muke kasuwar Kurmi, nan layin 'yan man shafawa, kantin Aba Huraira mai turare.
Ko phone number?
Phone number 090 30 98 71 20, sai 080 ta mai gidana, shi manajan wannan kamfani, Alhaji Aba Huraira Ado Baba, 080 33 34 18 14.
A ƙarshe, fatan alkhairi.
Fatan alkhairi da wannan gidan talabishin mai albarka, muna godiya kuma muna fatan nasara a gare su. Allah ya kai su dukkan nasara, Allah ya bada nasara.
Kamar me godiyar ku da shi Alhaji da ya kafa wannan shago da
Gaskiya ba abin da za mu ce wa Alhaji sai godiya. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya biya shi da saka masa da mafificin alkhairi. Allah ya saka masa da gidan aljanna, Allah ya ji kan iyayensa.